Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 22.
Abin ya shiga gigita, ganin aika-aikan da Lima ta yi, duk da shi ma burinsa kenan shan jinin ma, amma bai kawo shi a yanzu ba. A gefe ɗaya kuma yana mamakin rashin imanin Lima da ta iya kashe mahaifiyarta. Sami ya kasa yarda shi ta gado. A mugun fusace iso ɗakin ma, ya samu Lima na zaune, ta tasa gawar a gabanta fuskarta cike da damuwa. Mari ya dalla mata, ta dafe wurin tana hango yadda jininsa ke gudu. Sai ta lashe baki tana mai jin kamar ta ƙara da nasa jinin. Don ko son shan jinin manyan matsafa 12 da ifritin bukka kaka gona ya zuba mata a ƙirji ya motsa don samun cikar burinta. Dama ya san mata tana shan jinin mahaifiyarta, abu na gaba shine shan jinin manyan matsafa. Kuma duk wanda ta soma karo da shi, to kowaye shi, kada ta bar shi ya tafi, ta soma da shan nasa jinin. Idan kuma ta bari ya tsira, to da kamar wuya ta iya yin nasara akan samuwar cikar burinta. Tabbas abin kai ne mutum na gaba da zan zuƙe jininsa, to amma ta ina zan samu wannan nasara? Ta yi zancen zucin tana kallon maƙogaransa cike da kwaɗayi. Layub. Har sai da ya ga wuyan ya fice daga gangar jikinsa, ya yi jifa da kan ya bugu da bango ya tarwatse a lokaci ɗaya. Ya furta, ke da abin cikin ki Mama Zinatu, taku ta zo ƙarshe. Yanzu abu na gaba shine cikin daren nan zan bar garin nan zuwa dajin Kabobo, domin Dr. Munira ba za ta banna haka ba, sai ta sa an kamo ni na fuskanci hukunci akan laifukana. Ni kuma ban shirya kunyata ba, saboda babu sirkullen da zan mata na mantar da ita abin da ta ji daga bakin Mama Zinatu. Don ko ɗan uwanta Munir na kasa masa komai na cutarwa, illa jefa masa ƙaunata a zuciyarsa ta yadda ya bani yadda na zama amininsa, duk da na girme shi. Amma na aikata haka ne don samun kuɗin bushashin rayuwata, wanda yanzu haka na mallaki kuɗaɗe masu kauri a hannunsa, inda nake ƙirƙiro lalurar ƙarya nake manna a kaina tare da dangina, shi kuma yana biya mini ta hanyar ɗebowa daga dukiyar mahaifinsa, wanda fallasa asirin nan ya sa asirina zai sake tonuwa ta gefensa. Don haka ko ya zo nema na, na yi wa kwara-kwara nisa. Ba zan dawo ba sai na mallaki sirrikan da zan girgiza masarautar Mungaye da wulaƙanta rayuwar Dr. Nira, domin ita ce silar tarwatsewar sirrina da na jima ina binnewa. Kirjinsa na harba yake magana cike da rashin imani, sai kuma ya fashe da dariya kamar mai taɓin hankali. Ya jima yana dariya sannan ya tsagaita, ya soma magana cikin nuna isa da iko. Idan na shiga shi'umin dajin nan, sai na shiga cikin mugun tekun nan, na kai gaisuwa zuwa ga mahaifin Gimbiya Jufa, domin su ne za su yi min jagoran mallakar sirrika irin nasu na aljanun ruwa, sannan na nemo duk inda Gimbiya Lina take. Na mallaki jikinta da dukkanin sirrikan tsafinta ta hanyar fito mata a mai neman taimako, domin da raunin zuciyarta zan yi amfani na samu cikar burina, tunda Gimbiya Jufa ta kasa kamun ita. Na san da ta kamun ita, da duk wannan matsalar ma ban ganta ba. Ya ƙarasa magana cike da damuwa, zuciyar shi na sake ingiza shi zuwa dajin Kabobo nemo sa'ad da zai gagari kowa a duniyar mutane. Mungai. Ihu Mama Zinatu ke zabga tare da mulmula a ƙasa, dan ta faɗo ma daga gadon ba tare da ta sani ba, amma babu wanda ya jiyo ta balle ya kama ta ɗauki. A cikin wannan hali Allah ya ba ta ikon ambata kalmar shahada, ta cika daidai lokacin da Labi ya nasarar cire kan gunkin nan tare da buga shi a bango. A yakan sai jini ya soma malalowa daga kanta, yana bin ƙasa kamar an yanka rago. Sai da nurses da ke na duty suka shigo duba yadda ta kwana, saboda daren jiya duk bacci ne ya ɗauke su ba tare da sun sani ba. Sanyin asuba ne ma yasa suka farka cike da mamakin faruwar lamarin, don ba su taɓa yin hakan ba. Ai suna ganin abin da ya faru suka soma ihu suna kiran sun shiga uku sun lalace, sakacinsu ne ya janyo afkuwar komai. Da kyar wasu suka iya fidda waya suka soma kiran doctors ɗin da ke kula da asibitin, ciki har da Dr. Nira, wacce gama ɗaura Zuhura drip kenan kiran ya riske ta. Iya gigi cewa ta yi, domin dogon hijab kawai ta zira akan rigar barcin da ke jikinta, wadda iyakar ta gwiwa, ta fito waje da gudu. Dogaran da suka soma dawowa masallaci suka ci karo da ita, sai suka soma tafka salati. Kankace kwabo, masarauta ta ɗauka mama ta rasu, dan da suka ga Nira ta shiga clinic hankali a tashe. Koke-koke ya tashi. Mafi yawan 'yan masarauta, ciki har da Umma, jan abin da ake faɗa sai ta sake rikicewa, ta zube a sume, nan fa hankali ya kuma tashi. Nira kan a gaba ta saka gawan Mama Zinatu tana rera kuka, sai da kyar da ta shahida ya iya bata haƙuri har ta koma ofis ɗinsa.
Ta kulle kanta tana jin kamar cikin iyayenta ne wani ya rasu. An samu sauƙin tashin hankali a masarauta jin labarin wacce ta rasu ba mamma bace. Amma ita ma Umma jikinta sai da aka kawo ta clinic. Ɗakinta daban aka so ma bata taimakon gaggawa. Sai a lokacin Sadauki ya fahimci halin da Nira ke ciki, dan ya nemi ta zo ta tsaya akan Umma. Nurses suka sanar masa bata cikin kyawun yanayin da za ta iya duba ta. Ya so ganinta, amma kai da kawun yi wa gawar sutura ya ɗauke masa hankali, dan mai martaba ya ba da umarnin abin ne ta a nan Mungaye, tunda musulma ce, daga baya a aika da sako ga sarkin garinsu. Wannan shawarar Abba Galadima ce, domin kallo ɗaya ya mata ya gano sharrin matsafa ne ya ajalinta. Amma da aka yi bincike akan jinin da ke zuba a kanta, ba a gano ta inda yake fita ba. Gudun yawan magana sai ya kawo shawara abin ne ta a nan masarautar kawai. Ya kuwa samu goyon bayan Abba Waziri, wanda shi kuma ya ce maƙiya na iya juya zancen ta wata sigar, a soma jifan asibitin da mugayen suna. A take mai martaba ya amince da shawara, amma Abba Galadima ya ƙudurta gano matsalar da ya sanadiyar mutuwarta tare da ciwon Sardauna, game da inda kalaman Umma ya dosa, wanda mai martaba ya kawo masa koken ya bincika masa gaskiyar lamarin, saboda ya soma zargi. Sai dai ba tare da saninsu ba, Sadauki ya kira ɗan sarkin garin, wanda suke harkar kasuwanci, ya sanar masa da rasuwar, tare da masa bayanin da zai gane ta. Sai dai har da sarkin an haɗa su amma bai gane ta ba. Ya dai ba da tabbacin zai turo mutum uku a raka ta makwanci, wanda ɗansa zai jagoranci tafiyar. Da haka Sadauki ya roƙi da a jinkirta kai ta makwancinta zuwa bayan sallah azahar don su samu halatta. Mai martaba ya jinjina masa tare da hango cancantarsa akan hawa karagar mulkin Mungaye, domin birnin Mungaye irinsa yake so, mai tausayi da kuma karama kowaye in har ya shigo yankinsa, sannan uwa uba adalci. A take mai martaba ya ƙudurce naɗa Sadauki a matsayin magajinsa a ranar da za a ɗaura masa aure. Bayan an fito sallah, Sadauki ya nemi ganin Nira domin ta yi bankwana da Mama Zinatu, wanda a lokacin ya ji aikata hakan ya zo masa, duba da yadda ya hango damuwa da lamarin mata a fuskarta. Sai dai ko ina an duba ba a ganta ba, hankalinsa ya tashi, duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa, saboda ko neman nata a sirrance yake yi. Tunaninsa ne koma clinic, sai ya kira wayar Dr. Shahid, nan da nan ya tabbata masa da tana ofis ɗinsa tana aikin kuka, yanzu haka gajiya ya da bata haƙuri ma ya fito don samun sallar gawa. A hanzarce ya isa clinic ɗin, ya same ta kwance, hawaye ya kasa tsaya a fuskarta. Ya kalli agogo, ya ga ƙarfe 2:10. Sai ya iso gabanta ya rusuna ya soma magana a hankali. My Dr. N, yi haƙuri kin ji? Mutuwa na kan kowa, wata rana mu ne za mu tafi. Fatan mu dai Allah ya sa mu cika da imani. Amin. Good. Yanzu zo mu je ki mata sallama kafin a wuce da ita gidanta na gaskiya, gidan da kowa da kowa ke muhalli a can. Kuma ki daina mata kuka, don kin san illa yin sa ga mamaci. Ko kuma so kike a ta mata azaba da su ne? Girgiza kai tai, sai ya kama ta ta tashi zaune. Fatar idanunta duk sun kumbura. Ya kau da fuska yana jin zafin ganinta a cikin damuwa. A lokaci ɗaya kuma yana cike da mamakin yadda ta shiga damuwa akan mutuwar mata. A gaban gawar ta zube, kuka na son ƙwace mata. Gashi ta wa Sadauki alƙawarin ba za ta yi ba. Ta cije, amma duk da haka sai da hawaye suka zubo mata. Ta goge da sauri, ta yi mata addu'a mai yawa, sannan ta miƙe ta fice tana kulle baki. Kallon damuwa ya raka bayanta da shi. Mama Zinatu ta yi jama'a na ban mamaki, sai fatan ga mota da rahama Allah. Bayan an dawo daga kaita, labarin farka mamma ya cika masarauta, inda fur Nira ta ce ba inda za ta je. Da ma Dr. Shahid ya dame ta da kira, sai ta kashe wayarta ta shige falon abanta, inda babu wanda zai iya tunanin tana can. Ba ta fito falon ba sai da ta sallaci isha. Dama ta san can ne maɓoya mai kyau, domin Ami bata damu da shiga falon ba idan har Abba baya ciki. Haka shi ma in har bai dawo da la'asar ba, to sai bayan isha zai shigo. Hayakan tana shigewa ɗakin ta jiyo muryarsa yana ambata sunanta. Sai da ta saurara ta gane neman inda ta shiga ake yi, saboda matsalar mamma. Dr. Shaidu ya kasa duba ta sakamakon dukan da take kawo mutane idan an matso kusa da ita. Gashi ragowar doctors ɗin guda biyu da suke taya shi kula da asibitin, ɗaya ta yi tafiya, ɗayan shi ma tafiyarsa ɗaya da Dr. Shahid, matsoraci ne. Dole sai Abba Galadima ne ya shiga gaba ya ta tofa mata addu'o'i, sannan aka samu bacci ya zo. Yanzu haka kowa inda Nira ta shiga yake nema, a ji dalilinta na watsi da lafiyar mamma. Numfashi ta sauke, jiyo murya Amina ba shi haƙuri akan yabi lamarin a sannu, wataƙila tana da babban dalilinta na aikata haka. Tsaki Abba ya ja yana ci gaba da mita, daga bisani suka bar falon. Amina sake bashi baki cikin ladabi.
Halin Abba sai Ammi, shi yasa kuka zama mutu ka raba takalmin kaza. Ta faɗi tana taɓe baki, saboda sababin Abba yana bata haushi. Sai kuma ta sake cewa, ni ko ke da babban dalili Amina, kuma ana matsa min da ƙorafi zan fasa kwai kowa ya gane wace ce mamma. San ba zan duba wace ce ita a gare ni ba, tunda ita ma bata duba wadda take son ganin bayan su ba. Cike da sabon takaici ta kai ƙarshen magana. Kana ta soma fidda kayan jikinta, ta faɗa wanka. Bayan ta gama sai ta tar ruwa mai zafi sosai, ta shiga ta yi lum, tana jin zafin yana shiga fatarta. Har sai da ta ji ya soma hucewa, sannan ta fito jikinta na fitar da tururi gami da ƙamshin turaren wanka. Ta ɗaura tawul mara tsaho don iya kasa rabin cinyoyinta. Ta ɗauko ɗan ƙarami tana goge su mata da ta jiƙe. Fuskar ta lallaɓa da tawul ɗin ta fito daga bayin. Shi yasa bata lura da mutum a ɗakin ba, har sai da ta zauna a gefen gado kan cinyoyin Sadauki. Ƙara ta ƙwalla ta miƙe, jikinta na mazari. Tawul ɗin da ta ɗaura ya zame, ta yi hanzarin riƙo shi. Yin ido biyu da shi yasa ta koma toilet ɗin a guje, ta murza mukulli. Ta jingina da ƙofa tana mai da numfashi. Shi kam dariya ta bashi, ya murmusa tare da tashi ya isa bakin ƙofar toilet ɗin. Ya ƙwanƙwasa yana faɗin, "I know you hear me well. To ki hanzarta isa clinic, tun ban saba miki ba. Umarni nake baki, idan kuma ban isa da ke ba, sai ki ci gaba da ɓuyar rashin dalili." Sai da ta ji kulle ƙofarsa sannan ta fito tana haɗe rai. Ni kan bana son wannan abin da kake min yaya. Haba dan Allah. Inda towel ɗin ya faɗi ƙasa ya zan yi? Allah ina dab da haɗa ka da mami, tunda dai kai baka da kunya. Ta faɗi tana wani sake haɗe rai kamar yana gabanta. Gaban dressing mirror ta zauna, ta shafa mai a fuskarta da jikinta, ta goga roll on ɗinta, sannan ta fesa spray, kana ta koma fuskarta ta shafa hoda, ta ɗan sa gazal, sannan ta isa gaban closet ɗinta, ta saka atamfa, riga da skirt. Ta shirya, ta kafe ɗaurin ɗan kwali ya zauna ɗas a kanta, sannan ta feshe kayanta da turare, ta ƙara da humra a tafin hannunta, ta shafa a bayan kunnuwanta da wuyanta. Ta kalli kanta a madubi ta yi murmushi, sannan ta miƙa godiya ga Allah. Ta yafa gyale bayan ta mishi ɓarin turare. Ta zura takalmanta flat kalar gyala, wato dark blue, sannan ta fito. Idanunta suka sauka akan Sadauki da ke kan dining ya limshe ido, jiyo ƙamshinta. Ya fito ta da hannu, ta iso cikin yauƙi, wanda lokuta da dama sai ta ga Sadauki take jin lamarin na ziyartar ta, wanda ta amince jikinta ne ke yin haka ba tare da ta shirya ba. Nuna mata kujera yayi, ta zauna tana haɗiyar miyau saboda sautin da cikinta ya ba da na yunwa, wanda sai da ta ga abincinta tana rabanta da abinci tun daren jiya da mami Fulani ta matsa mata ta sha fura, shi ma ba mai yawa ba. Oya, eat before you left. Dan na tabbatar duk yinin yau baki sa komai a bakinki ba, sai kayan ruwa. Lamshe idanu ta alamun gaskiya ya faɗa. To maza ki cika tumbinki ko kuma in miki ɗura. Na tuna miki da sanda aka kawo ki yayi wurin mami. Fitinar Munir ta sa kwana ɗaya aka maido wa mami shi, domin ni ne na dawo da shi, don kukansa ya hana ku bacci ke da Laila. Sai ku rikita mami, ta rasa yadda za ta yi da ku. Hatta Abba sai da ya tausaya mata. Kai, wallahi Munir ɗan rigima ne. Ko da yake Abba Waziri ya ce haka Abba Ciro mai taso, gashi har yanzu bai rage komai ba. Ya ƙarasa magana yana kallon hanyar falon Abba. Sai ta fashe da dariya tana cewa kamar a kunnensa. Murmushi ya ba tare da ya sake furta kalma ba, ya mai da hankalinsa kan cin abincin, wanda a fagen baya wasa da ciki, sai ko in bayi da lafiya. Ƙare masa kallo tai, yana sanye cikin farar shadda tishu, ya kafe hula ashkala, sajensa ya sha gyara, sai wani walwali su masa take. My doctor, ki saka cikinki wani abu, dan yanzu ba riga na zama abincinki ba, balle in ƙosar da ke. Ware idanu tai, ya ɗage mata gira yana faɗin, ko ba haka ba ne? Kau da kai gefe tai, shi kuma ya saki murmushi mai sauti yana faɗin, "You look take away." "Thank you," ta faɗi cikin yatsuna. Amma a daina saka turarurruka haka saboda kiyayewa shari'a. Kin ga masarauta cike take da zaratan maza masu cikakkiyar lafiya. Ga ma ɗaya zaune a gabanki. Ta kalle shi fuska a kwaɓe, ya taune gefen leɓensa yana shigar da idanunsa cikin nata. Abin da ta hango ya sa ta miƙe da sauri, ya danƙo hannunta, ta saki ‘yar ƙara kaɗan, ya zare mata manyan idanunsa na gado, sai ta koma ta zauna sannan ta so mu haɗa tea a ɗan matsakaicin kofi. Sai da ya ga ta shanye sannan ya tura mata plate ɗin jollof rice mai zogale da ya ji nama ya nuna mata da yatsa. Gama da shi yanzu. Ba musu ta soma ci har sai da ta ci rabi, sannan ta ɗago ta kalle shi. Ya gyaɗa kai domin ya gano ta ƙoshi ne. Shall we? Eh, mu je tunda an fi ƙarfi na.
Gaba ba tare da ya kula ƙorafinta ba. Suka jera da inda suka gifta gaisuwa hadimai ke miƙo musu tare da addu'a zuwa lokacin aurensu. Sadauki sai amsa yake yi yayin da Nira ke jin kunya tana amsa a zuci. Tafiya ce mai ɗan tazara tsakanin cikin masarautar da clinic. Gashi suna yin tafiyar kamar wasu masu tausayin ƙasa. Suna isa da Shaida ya fito, dariya ta ƙwace wa Nira. Ya iso a fusace sakar mata rankwashi, ta saki ƙara tana lailaye wurin. A yi haƙuri yallaɓai likita, ai gashi na ɗauko ta. Ka san Allah Sadauki, ba dan kana gurin nan ba wallahi mari zan bata wanda sai ta ga wuta. Haba dan Allah. Ta san matsala ta amma ta ɓoye ta banni da jin kunya. Ai tunda kin zo a nan zaki kwana da mamma, domin ban iya wannan masifar. Za mu kwana da ita, shikenan ka huce? Harara ya zabga Sadauki da ya magana, ya bar wurin a fusace. Baki kyauta fa mai Dr. N. Yanzu sai ki kwana, don gudun sake farka ta cikin matsalar da ta fita ɗazu. Allah ya ba zan kwana a clinic ba, zan da iya kaiwa ƙarfe 12 dare. Naji, ni sai na kwana tunda uwayena ba lafiya. Kallansa ta yi kamar ta sanar da shi mugun nufin mamma a kansa, sai kuma ta tsuke baki ta rufa masa baya zuwa ɗakin. Ta dubi mamma da kyau tare da yin nazari sakamakon hoton da aka yi mata. A take ta gano matsalar irin wanda Dr. Shaidu yake zargi ne, wato jini ya taɓa cikin ƙwaƙwalwarta. Komai a gaban Sadauki ya gudana, inda ya ta yaba kaifin basirarta tare da jin ƙaunata na sake nashe ruhinsa. Daga nan ɗakin da Umma take suka nufa lokacin ƙarfe 10 saura. Sun same ta zaune, yaranta sun kewaye ta. Matar Imam na ɓare mata ayaba, tana saka mata a baki. Bayan gaisuwa cikin mutunta juna, sai suka ƙarasa ga Umma. Sadauki ya kama wani ta yana faɗin, "Umma na, sannu, insha Allahu komai zai wuce. Mama za ta warke, shi ma Sardauna zai samu lafiya. Amma sai kin kwantar da hankalinki hakan zai tabbata. Domin ƙarfafa musu gwiwa shine matakin farko da zai kai su ga samuwar lafiya. Dan Allah Umma ki cire damuwa, domin samun kwanciyar hankalin iyalanki ciki har da mai martaba." Na ji, ta faɗi a hankali. Ja da baya, Nira ta matso ta fara auna ta, kana ta dube ta cikin murmushi. Ta ce, "Idan kika ci gaba da kwantar da hankalinki, to jininki zai dawo normal. Sai kiga zuwa gobe da safe ma an sallame ki." To, nan ma ta amsa a hankali kamar mai ciwon haƙori. Ficewa suka yi, ta raka su da mugun kallo, wanda ya ɓata ran ‘ya'yanta. Har sai da babbar Hajiya Jidda ta ce, "Haba Umma, shin har yaushe ne zaki daina tsanar ɗan uwan Sadauki ne? A fili fa ya fi ɗanki cancanta da zama sarkin Mungai. Kawai son zuciya ne yasa kika kasa ganowa. Domin na rantse ko kafara ba zan yi ba. Inda Sardauna ne a matsayin sadauki, wallahi mami Fulani bata ishe shi kallo ba, balle har ya nuna damuwarsa irin yadda Sadauki yayi. To bari ki ji, wallahi ɗazu ganin muna kuka, shi ma kuka ya so mai a ɓoye. Shin wanda ke son ki da dukkanin zuciyarsa irin haka, ya cancanci kallon banza? Amsar ita ce a'a. Fatan kai gami da sanya albarka ya fi cancanta ki masa. To ba zan yi ba, sai ki zo ki rufe ni da duka tun da shi ƙanin uwarki ne. Ƙanina na jini ne, wanda ya fi ƙaninki kusanci da ni. Gaskiya ɗaya ce, in za ki gyara ki gyara, don mutuwa zuwa take babu sallama. Wani ashar Umma ta lailayo ta maka Hajiya Jidda, lamarin da ya sanya ‘yan uwanta ɗaukar salati. Autarsa a mata wato Hafsa ta miƙe ta fice tana shara hawaye, saboda ba ta da ikon saka baki a magana, kasancewa ta mafi ƙanƙanta a cikinsu. Sai da yanke hukuncin barin ɗakin ya fi mata sauƙi. Fitar ta ke da wuya sai suka riƙa biyo bayanta, har ɗakin ya rage saura manyan 'ya'yan Umma uku, wato Hajiya Jidda, Hajiya Nafisa da Hajiya Zainab. Nan suka sa ta a gaba suna ta nuna mata rashin amfanin abin da take yi. Maimakon ta amsa laifinta, sai ta saka musu kuka, wanda ya janyo numfashin ta ya soma fita a gaggauce yana barazanar barin ma'ajiyarsa. Dr. Nira ce ta zo ta bata taimako ta samu barci, sakamakon kiranta da Hajiya Jidda ta yi hankali a tashe. Anti dan Allah ku kiyaye mata magana da ta nuna ba ta so, ko da kuwa shawara ce game da lalura yaya Sardauna. In dai ta nuna ga yadda za a yi, to ku bi ta da haka. In ya so sai ku gabatar da abin da ya fi cancanta. Insha Allah za mu kiyaye Munira. Hajiya Zainab ta faɗi tana goge fuska. Kai ta motsa ta fice, suka tsira mahaifiyarsu ido da takaicin halinta. Kun gane? Yanzu aiki da shawarar Munira za mu yi. Ko mai Umma ta ce mu amsa mata da to, har mu rabu da ita lafiya. Sai kuma mu dage da mata addu'a shiriya kafin ta koma ga mahaliccinmu. Wannan karan Hajiya Nafisa ce ta yi magana. Duk suka amince da shawara tare da kiran ƙannansa suka sanar musu, su ma suka yi na'am. Hatta da auta Ahmad sai da suka yi masa bayani.
Kuma duk da ƙarancin shekarunsa ya fahimta, har yake sharhin rashin jin daɗin yadda ita da Sardauna suke yi wa 'ya'yan Mami Fulani. A nan ɗakin dai suka sake haɗa kansu tare da fitar da matsaya akan ci gaban zumuncinsu gami da haɗin kansu baki ɗaya, inda Hajiya Jidda ta tsaye da duk satin ƙarshen wata za su riƙa haɗuwa baki ɗaya 'ya'yan masarautar suna tattauna abin da zai haifar musu da ci gaba, kamar yadda da wannan zaman zumuncin iyayensu ya yi ƙarko. A take ta sake ba da umarnin a sanar da kowa cewa suna da zama kafin lokacin bikin su Sadauki, inda a daren labarin ya isa kunnuwan kowa har da iyayensu. Sai hakan ya sa mai martaba cikin farin ciki. Sai ya yanke shawarar raya daren da na fulfuli domin miƙa godiya ga Allah da ya nuna masa wannan lokacin ƙasa bata rufe idanunsa ba. Duk yadda Nira ta so koma masarauta, Sadauki ya hana ta ta hanyar janta da hira har dare ya raba. Sanda ta lura da hakan kuka ne kawai bata yi ba, saboda har cikin zuciyarta bata shirya ba mama kulawa ba. Yadda ta ɓata rai ne ja hankalin Sadauki har ya tsare ta sai ta sanar masa dalilin ta nuna mama rashin kulawa. Ita ma damar ta bi ta sanar da shi labarin Mama Zinatu tare da tambayar da ya mata, kana ta ɗora da cewa na tsani mamma, tsana mai yawa, saboda tana son ta taɓa min lafiyarka. Wallahi har cikin zuciyata ban ji damuwa akan taɓa ni da take da burin yi ba. Akan haka nake roƙonka da ka fitar da ni wurin kula da lafiyarta. Idanu ya tsara mata yana jinjina ƙaunar da take masa, amma bejin zai biye mata ta kasa aikin lada ta hanyar kula da wacce take burin ɓata mata. Sai ma ya ji ƙwarin gwiwa sake tursasa ta kula da mamman domin aiki da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mana mai da alkhairi ga mai sharri. Gyaran muryaye sai dai kafin ya furta kalma ta ɗaga masa hannu. Ya dakata yana kallon yadda idanunta suka canza kala mai nuni da tsantsan ɓacin rai. Murya ta ya jiyo tana cewa ba sai ka bani haƙurin ci gaba da kula da ita ba, domin ina jin rashin daɗin zuciya duk ran da na ji kalmar ban haƙuri daga bakinka. Kawai yanzu maimakon ban haƙuri, ina neman alfarma da ka shige min gaba akan Layu tare da hukunta shi a kotun Abbana. Dan na yi imani zai yanke masa hukunci daidai da laifinsa, wanda zai nadama mugun aikin da ya aikata Mama Zinatu. Zan shige gaban mai Dr. N. Sai kuma me kike so a bayan nan? Gyara twins brother ɗina zama, domin ya so mu watsar da tarbiyyar masarauta. Yi min bayanin yadda zan fahimta. Labarin yadda suka yi a falon Mami Fulani ta sanar masa. Ya miƙe tsaye yana kallon agogon hannunsa, kana ya kalle ta ce Munir zai kai ni wurin mara tarbiyyar yaron gobe da safe, dan ni da kaina zan canza masa kamanni, saboda idan aka saka hukuma a ciki zai tsira tare da zargin an ɓata masa suna saboda babu shaida, tunda mai ba da shaida ta koma ga Allah. To in haka ne ka neme shi kai kaɗai, babu amfanin zuwan Munir. Zan yi magana da Abba Ciro mu gobe, sai mu ji me zai ce a kai. Allah ya kai mu. Amin. Shiru ya ratsa ɗakin, zuwa can motsin mama ya katse musu shirin. Suka yi kanta da sauri ganin tana jijjiga gami da fitar da magana mara sauti da za a fahimta ba. Tsibiri. Kafin abin ya ankara, Lima ta yo kansa, ya yi ƙoƙarin gocewa amma ya makaro, don ta kai masa cafka a gefen wuya. Ta yi nasarar yago naman fata wuyansa, jini ya ɓalle. Ta sake zabura baki buɗe, sai jin saukar duka ta a saman kanta. Ta ƙwalla ƙara tare da jiyowa idanunta a birkice, ta yi arba da Buda wanda ya iso bisa ɗaukar gawan ma, wanda Lina ta nuna masa halin da ma ta kasance a wurin Lima, tare da bashi umarnin ya hanzarta ɗaukar gawan kafin su yi watan da namanta ita da Abu. Aikam ta yo kanshi, ya ware hannu ya zabga mata mari, ta koma da baya tana tangaɗi, ta sake taso masa, ya sake bata marin da ya nemi makantar mata da idon hagu. Sai kawai ta girgiza ta ɓace, ta sauka a bakin kogon da take muradin shiga. Wata dariya ta ɓarke da ita cike da farin ciki, ta danna kai ciki, bakinta na dalalar da miyau na samun cika buri.
A'a, wannan lamari haka, an tsotse jini, an cinye nama, sai ka ce mayu? Kuma wai ga su jinsin mutane. Kai, wannan tsafi bai yi ba, tunda dai ya mai da ku kaman dabbobi, dabbobin ma irin wild animal ɗin nan. To, ga dukkan alamu dai Lima ta boƙare, sai dai mace Allah ya taro ta. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.